Barista Audu Bulama Bukarti da ɗan jarida Jafar Jafar sun yi cikakken sharhi da fashin baki game da yunkurin juyin mulki da ake raɗe-raɗe a faɗin Najeriya da ma batun canza jami'an soji da aka ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar a wannan mako.
Wato ranar Juma'a shekaran jiya kenan, shugaban ƙasa ya ba da sanarwar, fadar shugaban ƙasa ta ba da sanarwar canja manyan hafsoshin sojin ƙasar nan wanda ake kiransu service chiefs, wanda suka haɗa da shi Chief of Defense Staff Christopher Musa da Chief of Army Staff, babban hafsan sojin ƙasa kenan, Lieutenant General Olufemi Oluyede, da kuma shi babban hafsan sojan jiragen sama ko kuma sojojin sama, wato abin nan Air Marshal Hassan Abubakar, da kuma shi babban hafsan sojojin ruwa, wato Vice Admiral Emmanuel Ikechukwu Ogalla, wanda duk aka canja su. Ɗaya ne dai aka ƙara masa matsayi, wato Lieutenant General Olufemi Oluyede, wanda aka mai da shi ya zama shine wato Chief of Defense Staff, shine wato hafsan hafsoshin sojin Najeriya. Amma dai duka a cikin waɗannan mukamai, wanda ya fi ɗauka hankali shine na Chief of Army Staff, wanda shi ke riƙe da zuciyar sojoji ko sojoji na ƙasa, wanda su ake ganin su ne a gaba da kowane abin nan a jami'in tsaro a ƙasar nan, wanda aka ba wa wani da yake ɗan jihar Kogi, W Sha'ibu, wanda akasari zaka ga akwai wanda suke san harkar soja a Najeriya, zaka ji suna cewa in ka tara watakil sojoji 50 da kake tunanin za a iya ba wa Chief of Army Staff, zai wahala a samu mutum biyar da za su ambaci wannan wanda aka ba wa yanzu.
So ba wanda ya masa tsammani.
Ba wanda ya tsammani. Don mu mun samu labarin tun da rana za a yi canjin, amma ba mu muna ta ƙoƙarin ƙara samuwa daga wata majiya.
Ku yi verifying, ku yi triangulating.
Mu verifying.
Kada ku yi kwanku sai da zakara.
Idan da ba su saki statement ɗinsu minti 5 ba, Bulama, ina ga da za mu riga da cewa exclusive, sai daga baya muka cire exclusive ɗin tunda already sun riga sun ba da statement. Sannan kuma har ma muka ɗan yi kara saboda a first paragraph ɗin, eh, wato mistake. Yawanci in ka je darasu da a makarantar allo, in ka ɗan yi mistake a wasali zaka ji, ko kuma ka cire wani harafi, zaka ji malam ya ce kaman akwai kara a nan. So kara dai yana nufin language ɗin gardanci na makarantar allo. Ban sani ba ko yawwa ko generally ma ana amfani da kalmar, but yana nufin kuskure. So muka saka "barring last minute change", wato sai dai idan
wani abu ya faru.
A kusancin nan wani abu ya faru, amma shugaba Tinubu yau ɗin nan zai ayyana cewa ya sauke hafsoshin sojin ƙasar nan. Ka fahimta? So kuma wannan abu na da ake, akwai wato ƙunƙuni da aka jima ana yi a cikin sojoji na ƙasar nan, a aikin soja ko gidan soja na ƙasar nan, na cewa akwai 'yan course, wasu 'yan kwasa-kwasai da aka bari a cikin aiki da ba a sallame su da aiki ba, wanda sun ci lokacinsu, sun ci zamaninsu, kuma suna cin na wasu 'yan course 39 da course 40, wanda duka an bar su suna cikin aiki. A tsarin yadda ya kamata a harmonize abin nan, terms and conditions of service wanda aka rattaba mu hannu.
Duk aka yi wa gyaran fuska, revised.
Eh, su kamacin da su sun je kololuwa, kaman tsani ne, Bulama. Idan ka kai kan rung, wato matakala ta ƙarshe, sai dai ka haura katanga ka tafi. To su sun kai wannan hafsoshin nan, sun kai wannan sojojin wanda yawanci za ga suna major generals, amma an bar su a cikin service. Bulama, yana ta jawo gunaguni a tsarin. Ka fahimta? Wanda ya janyo ga har wasu suka Ambata abin da ya saka sojoji aka kakkama su. Za ga an ce a wasu na magana ku ne, wasu kuma suna ganin ba hakan ba ne. Su dai sojojin abin nan a defense headquarters sun ce su ba yunkurin juyin mulki suka yi ba, an dai kama su ne akan akwai suna gunaguni akan an basu ba a ƙara musu matsayi ba, waɗanda ya kamata a ce sun kauce sai sun ba da gurbin da ya kamata su bayar, za a kai su su ciccike wasu guraben aiki da ya kamata a ce sun cike. To gwamnati sai ta kyala wannan abun ya ci gaba. Kuma about is a serious danger, Bulama, ga aiki, morale. Shi aikin abin nan kayan sarki, ko duk abin da kake sa uniform, shi Hausa ke cewa kayan sarki, duk abin da kake sa na kayan sarki, morale is essential, Bulama, sai ka samu ƙaimi.
Ƙarfin gwiwa kenan, ƙarfin zuciya.
Eh, da ƙarfin gwiwa da ƙaimi da wani abu da zai motivate.
Ƙaimi haka.
Eh, amma idan aka zo ana ga matsayin ko ga gurbin da ya kamata a ce ka ciki, ƙiri-ƙiri wasu sun zo sun yi babakere, sun yi handama a bakin dawo, sun tsaya, su za su sha, ka gane, su za su dama, su za su sha, ku kuma kuna gefe, sai dai a baku su ɗin.
Kuna ta jira, kuna jiran gawan shanu.
Kuna zaman siɗi. Ka gane abun, Bulama? To wannan abun ya kama shi Tinubu sai ya farga, Bulama. To shine ya zo ya yi wannan. Kuma a ƙa'ida yadda aikin yake, aiki ne na seniority. Ba a barin wani idan aka appoint, aka ba wa wato dan wani course ɗin. Misali yanzu an ba wa ɗan course 41, Bulama, ka gane, an ba shi chief of army staff abin nan daga 41 regular course.
Regular course 1994 kenan, 41, tunda su suna ake sa musu, 95 za su zama 42, haka dai za a tafi.
Haka. So duk wanda ke kasan shi, duk wanda ke saman shi kai, ka gane, wanda ke saman shi zai zama 39 da 40, su suka rage daman a waɗannan, su ne sa'annin waɗannan su chief of army staff ɗin da chief of defense staff, chief of waye, chief of naval staff. Sai aka ɗauki duk waɗanda suke wannan tsarar tasu. Idan aka cire su, kamar gini ne, Bulama, ka je ka samu ka ruguje ƙasan shi, ka gane, wanda shi ne yake ɗaukan nauyin saman, so saman ma shi ma zai ruguzo. To su ma wannan da aka ɗauki waɗannan jigajigan, Bulama, to duka 'yan set ɗinsu gaba ɗaya haka suka ruguzo. Yanzu kaga akan in ka duba seniority roll na current one na 2025, za ga akwai generals 57 waɗanda suke a course 39 regular course da kuma guda 40 da ke, sorry, abin nan wanda suke 39 da 40 regular course.
Guda 57.
Eh, waɗanda abin zai shafa. Sannan a in ka ƙara bayan waɗannan, akwai sojoji, manyan sojoji, hafsan hafsoshin soji kai, tunda abin nan wato hafsa tana nufin officer a Hausance. Bahaushe ne ya canja kalmar take ta zama hafsa, amma ana nufin officer, ka gane? But this is just by the way, ba maganan muke ba, tunda muna informing mutane ma in aka samu gaba. Wannan abu ne da ya kamata mu noting, asalin kalmar hafsa daga officer aka same ta.
Ai kaga ko ni ma na karu, sai yau ni ma na samu wani knowledge da ya kyauta.
Masha Allah. To za ga kuma kaman private soja, shi kuma private da ake cewa private, shi kuma a Hausance karabuti.
Karabiti haka.
Shi ne private. To ya in ka saurari kalmar zaka ta yi kama da abin nan karabutin. To shine kuma
Ashe ni ashe akwai wani da ya taba mun barazana, ashe karabuti ne ya taba mun barazana, ni ban sani ba da Hausa da na ce mishi karabuti.
Ni na ɗauka ma kurtu ne, na ɗauka shine private, karabiti kuma.
Wallahi ni ma haka da ɗauka wallahi, ashe karabuti, ai gwara ma kurtun ya fi daɗi kuma a ce maka karabuti to.
To sannan akwai sojoji, manyan sojoji 66 wanda suke ƙarƙashin National Guard, wanda lokacin Babangida ya ɗauke su, daga baya aka yi disbanding National Guard, aka zo aka yi mainstreaming su ko kuma aka shigar da su cikin aikin soja, aka yi absorbing su.
A lokacin Shonekan a wajen na ga 1993 ne. So a cikinsu akwai sojoji wajen 15 da suka yi rising to the rank na wato manjo janar. Sannan akwai 42 da suke brigadier generals. Sannan akwai waɗanda aka yi aka shiga, wanda suka shiga aikin soji da 'yan course 40 regular course tare suka shiga aikin soji, wanda ina ga su kaɗai ne Shonekan ya yi commissioning a lokacin shi. So in ka haɗa a jimlatance, za ka ga akwai a cikin sojoji ko sojan ƙasa akwai manyan hafsoshi da suka kai 120 waɗanda za su tafi. Sannan a sojin ruwa da na sama ana magana akwai fiye da 40 da za su tafi. So in ka haɗa, kana da a jimlace kana da sojoji fiye da 160 wanda wannan sauyi ya shafa, wanda dole za su tafi. Za su tafi, za a yi musu ritaya, a sallame su, sun bar aiki. Wannan shine ɗan tsokacin da zan yi kan wannan.
Edita, na yi tsokaci akan wannan da na karanta analysis ɗinku, na yi ɗan yi tsokaci akan wannan a Channels TV. Na ce akwai hanyoyi biyu da za a kalli wannan. Na farko, wannan zai ƙarfafa wa na ciki yanzu gwiwa, kowa ya nuna zakakuranci tunda an samu vacancies, kaga za a su samu promotion in suka yi ƙoƙari.
Haka
waɗansu kuma su yi na'am.
Wani notable abu da na lura da shi, wato Tinubu ya ɗan yi ƙoƙari. Ba wanda ya tunanin cewa ba zai ba wa ko Bayarabe ɗan Southwest shiyas. Ka fahimta, ba shi zai ba wa Chief of Army Staff. Eh, saboda wannan mukamin, in ka kula za ka ga yanda Buhari, ka fahimta, ya bar shi a arewa, ka gane abun nan ɗin. Eh, ba yanda ba an kaɗa an raya, saboda sai ka kalli wani abu, sai kalli regime security ɗin a part of
Eh, musamman yanzu da ake jita-jitan ku.
Balle yanzu ake jita-jita, kuma ana tsakiyar wannan jita-jitar ya ɗauke ƙabilanci. Ba wai ko ba wai yaban shi ake ba, ka gane abun nan ɗin, but wannan
abu a yabe shi ma in yayi abun yabo, muna sukan shi yayi abun suka.
Yayi abun da, ka gane, wasu a baya ba su yi ba. Ka fahimta, saboda a lokacin da regime ɗin shi ake jita-jita yana facing existential threat, at the same time ya cire ƙabilanci, ya yi abin da ya dace.
A kaga shi wannan Wadai Sha'ibu sunan shi ko?
Hafsoshin na eh.
Wadai Sha'ibu sunan.
Wahidi ne, ina ga Wahidi.
Ko ni na Wadai da na ga sun rubuta Wadai.
Wahidi, Wahidi, ina ga kamar ina ga Abdul Wahid ne watakil.
Eh, ina ga to bai
Ina ganin Abdul Wahid ne, ka san ba yadda mu muke Eh, su suna
Yarabawa sukan yi wannan haka. eh kaza kaza haka. To edita, dole mu samu mu yi ƙoƙari mu gintse, wato abin da ni zan yi tsokaci akai bai shafi wannan ba, mai yiwuwa makonni masu zuwa za mu duba wannan. Abin da zan yi tsokaci akai, edita, ba na so ka sa baki. Kai kuma abin nan barista ɗanta ne, kai ma bai kamata ka sa baki ba saboda kana da alaka da maganar. Abin nan, ka san makonnin mu bi, edita, muna magana akan wato shari'ar Abba Kyari. A wancan mako na yi magana, sai na ga abin nan waɗansu sun fito suna cewa ba mu nuna kishin arewa ba da sauransu, sai na zo da full abin da muka sani a gidajen jaridu akan maganar, na yi bayani dalla-dalla, na ɗau sama da minti 40, kuma ba na so maganar nan ya zama kamar cin ƙwan makauniya.
To amma ko zai yi na sauka sun ba abin da ka san ina cikin memba na cikin yawa, to so gwara na nemi izini na sauka saboda ka san ina cikin memba A'a, ba matsala ai, amma dai bari sauka saboda ka san wasu za su iya interpreting din abin.
committee ba. Eh, ka sauka.
Normal ne, zan iya shiga, zan iya bayani tunda akwai kamar yawa, a'a, akwai wata
godiya sosai. Wallahi ni dai barista, sacrifice ɗin da kai na zuwa Bauchi a last minute ɗin nan, kuma da mota tsawon wajen tafiyar awa 7, 8 ɗin nan.
To ai akan wannan case na gaya maka, ko bandit za su saka a hanya su ɗauko 'yan bindiga, za mu iya ai rayuwar nan, ranka daidai, mu we are there for people. So Allah dai ya saka da alheri.
Masu kira ta cewa mai mu bi case ɗin nan, Allah yadda za mu ci gaba da bibiya.
Har sai waɗanda suka yi laifi, edita, sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, don ba mu za mu ga abin da ya ture wa buzu naɗi, su ne za su gani.
To ranka dai, ina maka fatan alheri, edita, ina maka fatan alheri. Ubangiji Allah ya bar zumunci, edita, na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
To edita, yau akwai wasu bayanai da su abin nan wani makusanci sosai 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 da shi wato Abba Kyari ya yi min da nake so in faɗe su kamar guda biyar a gurguje, saboda mu wato a rumfar fashin baki kullum adalci muke nema. Wato bayani duk yadda ya zo, yin da adalci yake mu nan muke. Kuma idan akwai wani ɓangare da ko a ina ko a wace irin magana, in akwai wani ɓangare da ya ga ba mu wakilci nashi yadda ya kamata ba, ko akwai wani abu da ya kamata mu sani, masu saurare su sani, a shirye muke mu abin nan. Wato na farko, abubuwa kamar guda biyar ya mun bayani cewa ya kamata a ce mun bujirowa masu sauraron mu waɗannan abubuwa. Na farko ya ce maganar extradition, case in extradition, a wato a ɗauke Abba Kyari a mai da shi Amurka game da maganar shari'ar Hushpuppi. An kori wannan shari'ar, kuma gaskiya ne an kori wannan shari'ar. Wancan makon ma na faɗa cewa an kori wannan shari'ar da kotu da gwamnatin tarayya ta kai cewa a maida Abba Kyari Amurka. Dalilin da Federal High Court ta bayar na korar wannan shari'ar shine ba a iya maida mutum wata ƙasa idan ana masa shari'a a cikin ƙasa. Sai ta ce to tunda ana shari'ar NDLEA da kuma shari'ar asset declaration na Abba Kyari, ba za a mai da shi ba. To wancan makon ma na yi bayani, amma ya so a yi bayani a sake fito da wannan fili, kaga na fito da shi fili. Sai yake cewa ai bayan Abba Kyari, mai Air Peace ma, waye mai Air Peace? Ni ban ma san sunan shi ba, Edita Jafar.
Abin nan, kaji sunan Inyamurin nan, abin nan.
To wai gwamnatin Amurka ashe ta masa ta nema a extraditing din shi daga Najeriya har su.
Tabbas, tabbas, abin nan.
Amma gwamnatin tarayya ta ƙi, amma kuma da aka zo suka nemi a kai Abba Kyari kuma sai ta kai tana neman kotu ta tabbatar da na kaiwan Abba Kyari. Kuma su makusanta Abba Kyari, musamman wanda muka yi magana da shi, yana ga wannan kaga ana nuna bambanci ne, me yasa shi za a ce za a kai shi mai Air Peace kuma ba a kai shi ba? Abu na biyu da ya bayani shine cewa wanda aka kama. Na'am?
Allen Onyema shine mai
Allen Onyema, yauwa. Kai ma ka san magana extradition request
na US wallahi, tabbas, tabbas.
Yauwa, to shi yana magana so biyu aka nema ba a kai shi ba, amma shi Abba Kyari gwamnatin Amurka ta ce a kai shi, kuma gwamnatin tarayya take nema ta kai shi. Abu na biyu da yin magana shine cewa wanda fa ake zargin cewa sun kama, an kama su da hodar Iblis, wanda ake zargin cewa wai da suka kama su da hodar Iblis gram 21 da rabi, su sa Abba Kyari wai sai suka cire 17 da rabi, sai suka kai guda uku zuwa NDLEA. Su maganar da su Abba Kyari, wato makusancin yake shine na farko, edita, cewa fa su wanda suka kama din sun faɗa a bidiyo, kuma bidiyon yana nan a intanet, cewa su fa da 'yan NDLEA suke haɗa baki suna shigo da cocaine ɗin Najeriya. Kuma a ranar ma da aka kama su da gram 21 da suka zo da shi Lagos, cin hanci suka bayar a cikin airport har aka bar su suka shigo da shi cikin airport. Su kuma mutanen Abba Kyari suna da intelligence, sai suka zo a harabar airport, bayan sun fito an ba da cin hanci sun fito da cocaine ɗin ne suka kama su. To sai suke cewa mutanen sun faɗi wannan a bidiyo, amma ba a kamo NDLEA officials ɗin nan da aka ba cin hanci, wanda in za a turo mutum ma da cocaine ɗin sai an ɗau hoton mutumin daga waje an turo musu cewa wane ne zai zo da cocaine ɗin. An turo musu kuɗin su, sai su zo su yi clearing ɗin shi ya fito. Ba a kama su waɗannan ba, amma sai aka kama shi Abba Kyari da ma'aikatan shi. Sannan abu na uku ya ce su fa da a ce cuta suke so, ai su ma 'yan sanda za su iya arraigning waɗannan wanda aka kama, amma sai suka kai su gurin NDLEA. Wai da suna da wani abu da za su ɓoye, ai da su sai su kai su kotu, ba za su kai su gurin NDLEA ba. Sannan yana magana cewa mutanen nan da aka kai su kotu ma sun ce su ma ba san gram nawa ba ne cocaine ɗin, kawai ba su ake su kawo shi. Saboda haka ta ina aka san 21 ne har su Abba Kyari ko kuma team ɗin Abba Kyari ne suka cire 17 da rabi? Sannan asset declaration, kasan mun yi magana wancan makon cewa su 'yan NDLEA suna cewa sun Abba Kyari ya ce account uku ne da shi. Da suka ɗau BVN ɗin shi sai suka samu account 12, a ciki guda 10 a active. Kaga akwai matsala wajen declaration of asset. Sai ya ce ba gaskiya ba ne wannan, Abba Kyari ya yi declaring accounts 11, guda ɗaya ne ya manta bai yi declaring ba, kuma ya kai shekara 10 bai yi amfani da wannan ba, sannan kuma naira 88 ne a cikin wannan account ɗin.
Amma magana cewa an samu miliyan 207 a account ɗin shi, ya ce ƙarya ne, miliyan bai kai 4 ba aka samu a account ɗin. Wannan abin da suka ya ce kuma duka gidaje da filaye da aka ce na Abba Kyari ne ba gaskiya ba ne, ba wani fili da yake da sunan shi ko gidan shi, kuma ba wani shaida da aka kai kotu aka ce waɗannan abubuwa nashi ne, bare a ce an same shi da laifi. Waɗannan su ne abubuwan da zan iya tuna a tattaunawar da muka yi da shi. Wanda bai saurari shirinmu na wancan makon ba, ko kuma bai saurari na makon kafin wancan ba, sai ya haɗa waɗannan abubuwa, sai ya haɗa ɓangarori uku da na yi magana ne zai fahimci gaba ɗaya maganar yadda take. Amma dai na fito da waɗannan ne saboda ba na so in ce mako mai zuwa kuma mu sake dawowa maganar nan ya zama kamar cin kwan makauniya ne. Ni kaina ba na so mu ci gaba da maganar nan, amma tun da daga ɓangaren suka ji wannan clarification ɗin, to na so mu yi clarifying. Suna zargin cewa NDLEA akwai ma'aikatansu da aka ba cin hanci aka fito da cocaine ɗin da shi team ɗin Abba Kyari suka kama, amma ma'aikatan NDLEA ba a kamo su ba. Sannan abu na biyu, cewa wato cewa wannan asset declaration ɗin da ake cewa account uku ya disclosing ba gaskiya ba ne, 11 ya disclosing, ɗaya ya manta, kuma ba miliyan 207 ba ne a cikin miliyan 4 ne, bai ma cika miliyan 4 ba kuɗin da ke ciki. Sannan abu na uku.
Amma Bulama, not just abin da ya ce. Ka fahimta, na so a ce kai ma ka yi independent bincike.
Ai na yi bincike na, editor, na ce makon can na yi magana ta kai 50 minutes ina bayani a kai.
To wannan magana da ya kana nufin ta ci karo da taka kenan ko me?
Su abin clarification suke yi akan bayanin da na yi. Kaga kenan ni kawai ina faɗan abin da su suka faɗa ne akan ansar wancan bayanan da na yi wancan makon.
Na ji.
Ina fatan ka gane, amma wato kaga mutane sai su je su saurari bayanin can da shaidun da ake da shi akan wancan, su saurari wannan da shaidar da ake da shi akan wannan, sai su auna su ga wanne ne a fahimtar su daidai. Sannan abu na ƙarshe da na manta, edita, cewa suke tunda akwai NDLEA ana zargin su a case ɗin, ana zargin waɗansu daga team ɗin Abba Kyari tare da shi, kamata a ce ba NDLEA ba ne suke prosecuting case ɗin, kamata a kai wa Federal Ministry of Justice prosecuting. Kuma suna kira cewa a karɓe hannun case ɗin daga hannun NDLEA a ba Ministry of Justice. A dai taƙaice, edita, na so ne in yi bayani a gurguje. Na san wato kai ma kana da tsokaci, ni kaina ina da tsokaci based on bayananmu na last week. Babu isasshen lokaci ne da za mu shiga wannan, kuma ba na so maganan nan ta ci gaba ta zama kamar cin kwan makauniya. Mun yi
Wanda a yi ta a abin nan, amma inda buƙatar, inda ko sabon abu da zai buƙaci cewa a sake dawo da ita, sai a dawo da ita. Amma gaskiya fi sabilillah, in muka cire sentiment, abu muke duba, babu ruwan wai mutum in abu aka yi ba gaskiya ba, ba za ka duba. Adalci shine ko a ina yake, in yayi ba daidai ba, ka faɗi cewa ba yayi ba daidai ba.
Haka ne.
Magana gaskiya, ina da ni a ɗan jarida, wallahi Bulama, ƙorafe ƙorafe da aka kama na cin zarafi da team ɗin su Abba Kyari suke yi lokacin yana aiki, Bulama, wallahi ya fi a irga. A kama mutum a ci zarafin shi, Bulama, duka duka su ƙyale. Kuma wannan abun based on abin da NDLEA ta fito da shi, Bulama, mun gani kirikiri. Bulama, 'yan siyasa suna amfani da wannan team ɗin nashi, Bulama, ko wajen murɗa zaɓe. Na rantse da Allah, Bulama, su suka zo Kano 2019, Abba Kyari da shi aka zo aka murɗa zaɓe a Kano a 2019. Suka kori mutane, wani ta'addanci da aka yi da su aka yi. Amma wai sai mu cire, sai mu kawo muna zagi, muna cewa ai a saki wani, ai kaza, saboda wani ya baka wani abu. Ba ka tuna da cewa haƙƙin ɗan uwanka talaka da ya danne ba, ba ruwanka da wannan. Kai kawai shikenan a saki wannan ya saboda yana baka wani abu, ko kuma kana so ka ce wai ai shi dan arewa ne, bayan kai zalunce zaluncen da aka danna haƙƙin mutane da aka yi a wannan ofis ɗin nasu. Wallahi Bulama, in kana jin testimonies na mutane yanzu yau, in muka buɗe muka ce mu faɗa duk mai ƙorafi akan Abba Kyari, na rantse da Allah inbox ɗinka sai ya kusa cika. Akwai su, but in aka sake shi, balla alhamdu, ya je ya ci kula da iyalinsa, mu we don't have any problem. Ka fahimta? An aka yafe masa, a yafe masa. Misali, ka gane abun nan din, Bulama, amma laifi dai yayi, kuma ba a gama prosecution ba. Ni ban san inda ake pardon ba, sai dai in nolle prosequi za a
Sai dai ko ka ga makonni 2 da suka wuce mun yi wannan bayanin, makon da ya wuce ma mun yi bayani. Shi yasa, edita, Mu matsayar fashin baki shi ne a yi masa
adalci. Mai hukunci ba fa. Balle a mai afuwa.
Haka. Ka fahimta? Kaga edita, shi yasa matsayin mu a fashin baki shine a yi masa adalci, a gaggauta shari'ar, a gama ta, ya yi laifi a tabbatar masa da laifin shi, in bai ba a wanke shi.
Da haƙƙina a zaɓen Kano da aka yi, da suka je suka tafi da ayarin team ɗinsa.
Amma edita, ai wannan zargi ne, tunda ai kai baka nan aka.
Ba wani zargi bula da su aka, ina Najeriya lokacin, ina Kano 2019. Sai 2021 na tafi
Ni ba na Kano gaskiya aka yi abin, saboda haka ba zan adaro ban san
Muna nan a Kano ranar da ake
Tunda kaga ai ni 2018 na bar Kano, edita.
Aka turo suka jingina Singam, suka yi ta'annatin da za su yi. Duk sun manta da haƙƙin jama'a. Wallahi Bulama, duk irin wannan zaluncin shi ke biyo mutum baya. Ka kiyaye, ka tsarkake aikin, ka tsarkake niyyar ka, karka yadda ai zalunci da kai. Kana Abuja, amma saboda ana so ai wani abu da kai kaɗai zaka iya wannan haƙƙi fa, Bulama, haƙƙi fa. Wallahi kamata Abba Kyari ya ta istighfari, Allah ya yafe masa duk haƙƙoƙin da ke kan shi. Allah muna roƙon mu, muna taya shi, Allah ya yafe masa.
Allah ya yafe mana.
Wannan hukuncin da ko kuma wannan waƙiyar ta zama abin da zai wanke shi, ka gane abu, kuma ya nemi yafiyar mutanen da ya sabawa, da ya danna haƙƙinsu.
To Allah ya rufe asiri, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na ce, dama na so mu gabatar ne inda buƙata, edita, kamar yadda ka ce, wata ran ma kilan aka yi hukunci ma za mu sake dawowa, in an wanke shi za mu zo nan mu yi sharhi, in kuma an tabbatar da wani ɓangare an wanke shi daga wani ɓangare za mu zo mu yi sharhi, in kuma an tabbatar da gaba ɗaya ɗin ma dai za mu zo. Mu fashin baki birgiman hankaka ne, wanda ya ga farin mu wata ran zai ga baki.